نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau muna yammaci na Asabar, 23 ga watan Shawwal, hijira 1444, 13 ga watan 5, watan Mai, shekara ta 2023. Kamar yadda ake gani, mun halarci wannan guri domin wannan santa da aka buɗe, wacce aka yi mata suna da Alhaji Ibrahim Jatau Islamic Center, wanda shi Dr. Ibrahim, wanda yanzu haka yana kallon mu, yana daga ƙasar Australia, ya buɗe domin yi wa iyayensa, mahaifiyarsa da mahaifinsa waƙafi, domin a ci gaba da bunƙasa ayyuka na raya ɗan adam tun daga addininsa. Ga wannan abu abun farin ciki ne. Allah ya ba mutum dama, ya ba shi ɗaukaka, ya ba shi ilimi, amma bai manta da ƙauyensu ba, bai manta da garinsu ba, bai manta da yankinsu ba. Ya ga wajibi ne a kansa wannan dama da Allah ya ba shi, ‘yan uwansa ma da danginsa da maƙotansa su amfana. Kowa ya ga taron da aka yi ɗazu, yadda waɗannan dandazo da jami'an lafiya da suka zo suka yi ta duba mutane, su magunguna. Wannan kaɗai ya isa ya nuna mana irin amfanuwa da mutane suka yi. Wani yake gaya mun cewa an shirya za a duba kamar mutum 300, amma yanzu an duba mutane kusan 1000 masu damuwa daban-daban, musamman tun daga larurar ido zuwa sauran larurori, kuma an ba mutane shawarwari don su ƙara inganta lafiyarsu. Wanda dama Al'imamu Shafi'i yana cewa, na daɗe ina yin takaici yadda musulmi suka watsar da ilimin kiwon lafiya suka ban ma Yahudawa. Ya ce, kakka zauna a garin da babu malamin da zai koya maka addini, babu likitan da zai duba lafiyarka. Ya ce, kakka zauna a wannan garin, domin ba wanda zai koya maka addini, kaga lahirarka ba za ta yi kyau ba. In ba wanda zai duba maka lafiyarka, kaga duniyarka ba za ta yi kyau ba. Ya ce, to kakka zauna a garin da ba likita ba malami. In ba ka da lafiya, likita ya duba ka. In ba ka da ilimi kuwa, malami ya karantar da kai. Saboda haka wannan aiki da Dr. Ibrahim ya yi abin alfahari ne, abin a yaba masa ne, kuma a ƙarfafa masa gwiwa da ire-irensa domin a ci gaba da bunƙasa ayyuka na raya ɗan adam da ayyuka da za su taimaki jama'a, jama'a su amfana da yawa. Kuma mahaifin mutum zai alfahari da shi ne idan ya yi masa ɗayan uku bayan rasuwarsa. Iza matal insanu inqata'a amaluhu illa min thalath: sadaqatin jariyatin, aw ilmin yuntafa'u bihi ba'da, aw waladin salihin yad'u lahu. Annabi alaihi salatu wassalamu ya ce idan mutum ya mutu, komai ayyukansa tsayawa yake yi. Ayyuka guda uku ne za su ci gaba da binsa. Na farko ya ce sadakatin jariya, ka gina masallaci da za a dinga sallah, ko makaranta da za a dinga karatu, ko rijiya da za a dinga kurɓar ruwa, ko kuma wani asibiti da za a dinga ba mutane magani, ko kuma wani guri da za a dinga koya mutane sana'a, ko ana ba su shawara, ko ana taimakonsu a cikin harkokinsu na duniya da harkokinsu na lahira. Wanda duk yayi irin wannan aikin, ko da a ce ya rasu, to wannan ladan zai ci gaba da binsa har zuwa ranar alkiyama. Sai ce au ilmin yuntafa'u bihi ba'dahu. Haka mutumin da ya dasa ilimi, Allah ya ba shi ilimin addini ko ilimin zamani, ya zo ya koya wa mutane domin a raya wa mutane duniyarsu da lahirarsu. To shi ma wannan wanda ya wannan aiki, ko da baya nan, jama'a suna amfanuwa da wannan ilimi, Allah zai ci gaba da rubuta masa lada har ya zuwa ranar alkiyama. Sai ce aw waladin salihin yad'u lahu, Ko mutum ya rasu ya bar ɗa na gari, ka bar ɗa na gari yana maka addu'a, yana "Allah ka ji kan iyayenmu." Duk wanda yake ma iyayensa addu'a alama ce shi mutum ne na gari. Waɗannan abubuwa guda uku Annabi alaihi salatu wassalam ya ce za su ci gaba da binka har cikin kabarinka ko da baka duniya. Kun ga wannan tunani da wannan bawan Allah ya yi, ya zo garinsu ya buɗe wannan guri wanda yau shekara guda kenan da buɗewa, kuma gashi an yi ajujuwa guda shida, ga gurin koyarwa, ga kuma wajen koyar da ilimi ga yara, ga masallaci. Sannan kuma wannan guri an yi shi ne sadaka jariya ga mahaifansa da mahaifinsa da mahaifiyarsa. Wannan ba ƙaramin alheri ba ne da ya kamata kowa ma ya zuciya wanda Allah ya hore masa a cika irin waɗannan garuruwa da irin waɗannan aiki. Sannan irin waɗannan cibiyoyi amfaninsu wajen guda huɗu ne. Na farko, suna daɗa kawo sada zumunta. Yanzu kun ga wannan taron da aka yi, da yawa zumunta ta zo. Mutane da yawa, kamar ni yanzu shekara ta kusan 15 ban shigo garin nan ba, amma saboda dalilin wannan wato cibiya da aka buɗe, kun gani yau gani arha ainihin wato a cikin wannan gari naku na Kunya. Kun gani ga mutane da yawa sun zo daga gurare daban-daban. Wannan kuke gani malami ne daga Jami'an Bayero, Malam Aisar. Wanda yake kusa da shi da kuke gani babban pharmacy ne daga asibitin Aminu Kano Teaching Hospital. Wannan kuka gani nan su ne masu haɗa maganin bature gaba ɗaya. In sun ce a sha a sha, in sun ce ka a sha ba wanda isa ya sha. Kun ga albarkacin wannan gashi ya taso daga gurin da yake aiki, ya zo musamman domin wannan. Ga jama'a nan daban-daban, kuma mahaifiyarsa ta zo da ƙanwarta da 'yan uwansa da 'ya'yansa da duka sun zo mun gaisa. Akwai mutanen da ni ma na daɗe ban gansu ba sai a wannan taron na zumunta. Yanzu duk na gansu, mun yi ido huɗu da su. Kai ma na daɗe ban ganka ba sai yanzu. Kun ga wannan, alhamdulillah, ko wannan aka yi kaɗai ya sada zumunta. An ga fuskokin juna, an wa juna addu'a, an yi wa juna fatan alheri. Sannan abu na biyu, ga jama'a sun amfana. Tun safe ake duba lafiyar mutane, an duba wa mutane idansu, an ba su shawarwari, an duba musu lafiyarsu da ɓangarori daban-daban na lafiya. Tun safe ake ta yin wannan aiki har zuwa lokacin da muka zo muka tarar ana ta wannan aiki har zuwa yamma. Wannan kaɗai ya isa ya nuna mutane suna ta addu'a, suna sa alheri. Wani yanzu dama idansa ma saura ƙiris ya mutu, yanzu an ba shi shawara ga abin da ya kamata ya yi, watakila an ba shi magunguna ma da zai ɗiɗɗiga, watakila ma ba shi shawara ya tafi asibiti don a ƙara duba shi da kyau. Kun ga wannan shi ma an taimake shi. To wannan kaɗai ya isa ya ƙara mana alheri. Sannan na uku, gashi ana koyar da ilimin addini kuma da na zamani a ciki. Mun shiga mun tarar da yara. Akwai wata yarinya da ta fara zabga karatun Alƙur'ani. Surar da ta ɗauko ba kowa ke iya ɗauko wannan sura ya kai ta lafiya ba, Iza Shamsu Kuwirat. Wani yanzu kace kawo ta daga farko zai ta galla masa mari. Sura ce mai wahalar sha'ani, in mutum ba ya zauna ya haddace ta da kyau ba, da ya fara zai ji yana faɗuwa ko yana maimaitawa. Amma yarinyar nan ta ɗauko ta tiryan tiryan, sai da nace mata ya isa haka sannan ta tsaya. Kun ga wannan ci gaba ne, alhamdulillahi. Za a koya ma yara tarbiyya, za a ba su ilimin addini, za a ba su ilimin zamani, za kuma a killace su, wanda wannan ƙarin kula da tarbiyya ne na 'ya'yanmu da sanin ina suke, a ina suke zaune, a ina ake koyar da su. Sannan kuma wannan koyarwa ce. Kowa nan akwai ranarsa, akwai lokacinsa, akwai damarsa. Kamar yadda shi ma ya samu damarsa, kai ma damarka tana zuwa. Wani damarsa ta zo, wani tana kan hanya. To abin nan da ka gani shi ma kaɗai darasi ne cewa ranar da Allah ya buɗe maka ko ya hore maka ko ya baka dama, sai mu ji cewa a can tsallaken ma an yi irin wannan, a can tsallaken ma an yi. Har a wayi gari wata rana za ka ga cewa an taimaka wa al'umma ta yadda ko da gwamnati ba ta kawo wani abu ba, mutane suna iya riƙe yankinsu su kawo ci gaba a ciki. Sannan kuma an ƙara ma ragewa gwamnati nauyi, an ƙara ragewa gwamnati nauyi, don jama'a su ma suna iya ba da tallafi ga 'yan uwansu, wanda hakan kuma yana iya kawo ci gaba ta wannan ɓangare. Saboda haka muna addu'a ga dukkan waɗanda suka taimaka har aka ci nasarar buɗe wannan guri da kuma irin ayyukan da aka fara a ciki. Muna fata Allah ya faɗaɗa abin, ya fi haka girma, ya ƙara wa abin albarka.
Ya ƙara ba shi dama da ire-irensa masu irin wannan damammakin. Kuma na yi magana kwanan nan muka je Ɗanbatta, wani shi ma yana koyarwa a wata jami'a a Turkiya, shi ma ya zo ya buɗe irin wannan Islamic Center da gurin koyar da sana'o'i. Kuma akwai wani shi ma da ya gaya min cewa bayan jawabin da na ɗin nan, shi ma ya fusata yanzu. Ya ce da shi yana Turai sai dai ya ta surutu a social media. Ya ce amma yanzu shi ma ɗan abin da ya samu zai je ƙauyensu ya je ya wani abu da jama'ar da aka haife shi a garin za su amfana da iliminsa. Amma kawai ka je kai turanci, ka fita waje, ka dawo, ka zo kana zazzarewa mutane ido, ba wani abu da ka kawo mutane na ci gaba, domin amfanin zuwan ka turan? Saboda haka, amma yanzu ka kawo abin ci gaba, mutanen garinku za su dinga tunawa da kai, kuma kai ma za ka tuna da garinku, kuma za ka ƙara buɗewa wasu, ka ba su dama su ma su furin ƙasa su je su yi irin wannan damammakin. Wanda haka Allah ya saka ma da alheri, Allah ya saka ma iyayensa da alheri, Allah ya saka duk waɗanda suka ba da tallafi har aka ci nasarar buɗe wannan wato Islamic Center. Kuma Allah ya ƙara gurin albarka, ya ƙara burin ƙasa shi, ya ƙara sa alkhairi a gurin. Ina yi muku fatan alheri domin daga Haɗeja na taho nan kai tsaye. Jiya na je Haɗeja, an ɗaura aure guda huɗu, kuma na ba da huɗubar Juma'a. Da yamma aka yi wa'azi, da daddare aka yi wa'azi a ƙofar fadar sarki, masallacin Juma'a. Kuma na kwana, da safe kawai muka taho kai tsaye, muka biyo ta Ringim, muka shigo ta Gezawa, muka shigo ta Minjibir, muka zo har ma mun wuce Kunyan ma. Saboda na daɗe ban shigo garin ba, sai na ga duk an yi kantina a titi haka, duk sun tattare gidajen da na saba gani. Sai da muka je gidan man nan muka tsaya muka yi sallah, aka ce ai kun wuce garin, ku komo da baya. To alhamdulillah, gari ya burin ƙasa, an samu ci gaba ƙwarai da gaske. Muna fata Allah ya ƙara tabbatar da alkhairi a irin a wannan gari, ya sa albarka, albarkacin yaranmu gaba ɗaya, musu albarka. Kuna da yara masu zalaƙa, kuna da yara masu basira, kuna da yara masu ƙwazo. Ku ƙara tattaro su guri guda, ku ƙara sa su a makaranta, a dinga yi musu addu'a, ana ba su shawarwari, ana ƙara musu ƙarfin gwiwa domin su ci gaba da yin karatu na addini da karatu na zamani, mazansu da mata, domin wata rana insha Allahu ba iya ƙauyenku ko garinku ko jiharku ba, duniya ma sai ta yi alfahari da su. Mun ga yanzu an samu wasu matasa guda uku 'yan Najeriya, 'yan Kano kuma, waɗanda suka shiga wani littafi na ƙwararrun masana harkar science a duniya. Kun ga wani iyayensu za su yi alfahari, ƙauyensu zai alfahari, garinsu zai alfahari. Saboda haka muna fata Allah ya ƙara sa albarka, Allah ya sa alheri, Allah ya ƙaro albarka, ya ƙaro ilimi, ya ƙaro basira. Allah ya zauna mana da ƙasarmu lafiya, ya ƙara mana albarka. Allah albarkaci 'ya'yanmu, ya ƙara musu albarka, ya ƙara musu ƙwaƙwalwa, ya ƙara musu basira, ya ƙara musu tarbiyya, ya tsare mana tarbiyyarsu. Kuma kullum abin da nake faɗa cewa shi fa yaro da kake ganin sa nan, Allahu a'lamu bi muradihi. Ba wanda ya san yadda zai zama nan gaba. Mun san an ce alif lam mim, sai a ce Allahu a'lamu bi muradihi. To haka nan ɗa yake, baka san ɗan nan in ya girma me zai zama ba. Abin da ake so ku iyaye mata, ku dinga sa wa 'ya'yanku albarka, banda tsinuwa, banda zagi, banda la'anta, banda ka gani, banda kya gani, banda tir, banda Allah wadai. Saboda bakunanku yana da hatsari, in kuna la'anta 'ya'yanku zai iya kama su. Maimakon haka, Allah ya ma albarka, Allah ya shirye ka, Allah ya gyara tarbiyyarka, Allah ya taimake ka, Allah ya yi maka kaza. A dinga faɗan kalmomi masu kyau. Ku kuma iyaye maza, ina kake, ina za ka, daga ina ka fito, ina za ka, ka je makaranta, ka yi sallah? Domin kullum ina faɗa, matashi idan aka ga abu biyar, ya saki abu biyar, to alama ce ta ya kama hanyar lalacewa. Na farko, in baya zuwa makaranta. Duk matashin da baya zuwa makaranta, ba ta Muhammadiya ba ta boko, sai dai je gindin bishiya, in inuwar gabas ta ƙare ya koma yamma, in yamma ya ƙare ya koma ta gabas. To wannan akwai barazana mai hatsari ga wanda baya Muhammadiya baya boko. Sannan na biyu, idan ba shi da sana'a. Mutum yana so ya yi wayan nan mai kyau, yar abin nan ɗin nan da ake yana so ya ɗau hoton nan, yar galila nan da ake sa yana so ya ɗan saka, ɗan taron nan da ake yana so ya zo, ko ba sana'a, kaga daga nan sai a fara ɗaukan na wani. To da an fara ɗaukan wani kuma abu ya lalace. So da haka shi yasa kakkare na sana'a komai ƙanƙantanta, a koya wa yara sana'a, a ƙarfafa musu sana'a, a nuna musu mutuncinka da darajarka yana cikin sana'arka. Ko nuna mana sana'arka, mu ko mu nuna maka darajarka. Darajarka sana'arka, ƙimarka sana'arka, girmanka sana'arka. In baka sana'a baka da wani daraja.
Komai ƙanƙantar sana'a ka kama ta, in Allah ya mata albarka, wata sai ga ta fidda kai zuwa wani guri. Sannan na uku, sallah. In mutum baya zuwa masallaci ana khamsu salawati da shi, to alama ce ta cewa ya ɗauki wata hanya daban, ya ɗau wani layi daban. Duk yadda kake, ko me kake, aka kira sallah, ka bari ka tafi masallaci, ka je ka khamsu salawat. Sallolin nan biyar, azhar, la'asar, magariba, isha, asuba, kada su dinga wuce ka a jam'i. Sannan na huɗu, bin iyaye. Duk yadda kake, kakkai wasa da martaba iyayenka. Ka bi iyayenka, ka martaba iyayenka, ka kyautata wa iyayenka, ka yi duk abin da za ka yi ka ga ka sa ma iyayenka farin ciki, ka kyautata musu, domin su ne mabuɗin taka rayuwar. Kai ma kuma 'ya'yanka haka za su yi ma. Saboda haka a kula da iyaye, a kula da mutuncin iyaye, a kula da darajar iyaye. Sannan kuma na ce harkar shaye-shaye. In ka ga matashi ya fara zuƙawa, ko ya fara lasawa, ko ya fara ɗanɗanawa, ko ya fara shaƙa, to abu ya lalace. Don wannan lafiya lalacewa take, daga nan kuma sai tarbiyya ta lalace. Saboda haka Allah ya tsare mana darajar matasanmu, Allah ya zaunar da mu lafiya, Allah ya mana albarka. Ba zan takaita saboda a ba da dama wasu ɗan tofa albarkacin bakinsu, sannan kuma mu ba da dama a yi tambayoyi, don wani ya ce yana da tambaya, wai yana ta neman inda zai mun tambaya, ya tura gidan rediyo bata shiga ba. Na ce to tunda na zo shi za a fara ba ya tambaya na farko, daga na ba sadaka kyauta. Saboda haka za a ba da dama wasu ɗan yi tambayoyi, insha Allah abin da muka shirya sai mu ba da amsa. Allah ya sa mu dace, Allah ya mana albarka, Allah ya sa a yi taro lafiya, a gama lafiya, Allah mai da kowa gida lafiya, Allah sa abin ya ƙara bunƙasa fiye da haka, Allah kuma ya sa alheri a cikin wannan taro, ya saka ma duk waɗanda suka ba da gudunmawa da alkhairi, ya kuma sa mu gani a cikin mizaninmu na hasana. Wassalamu alaikum.
At-takbir.
Za a ba Aisar ko a ba shi pharmacy ya ɗan ce minti 2.
To, alhamdulillah. To, alhamdulillah, akwai 'yan uwa, muna gode wa Allah madaukakin sarki da sauraron wannan lakca da faɗakarwa ta zaburarwa daga bakin babban malaminmu Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa, wanda bai buƙatar tarifi a sanar da shi wane ne, wanda kowa ya sani, kowa murna yake ta yi zai zo ya ga Sheikh Daurawa. To, abu na farko, insha Allah, akwai Allah saka da malam alkhairi, Allah ka sanya masa a mizanin lada, Allah ka ƙara masa lafiya da tsawon kwana mai amfani. To, ba tare da bata lokaci ba, insha Allah za mu fara karanta tambayoyi kafin yan uwa kuma su sa albarka a wannan guri wanda mai albarka da suka halatta. Akwai tambaya ta farko, wani bawan Allah yana tambaya a gidansa ana ta samun matsala ta shedanu, wuta tana kamawa gurare daban-daban. Da an kashe nan a rana ɗaya sai wuta ta kama gurare wajen guda uku, nan ta kama, nan ta kama, nan ta kama, har ta ƙone musu, yaransa ma kayayyakin su duk sun ƙone, ba ma sa zuwa makaranta a yanzu. An je an yi karatuka a gidan, amma har yanzu yana ci gaba, yake neman malam ya ba shi shawarwari akan wannan ibtila'i da ya same shi.
To, kwanan nan haka ta faru a Gombe, wani shi ma ya samu irin wannan ibtila'i, shi ko ina ma ya tashi ya koma sai wuta ta kama. Nan ma a cikin garin Kano a wata unguwa shi ma wani ya samu irin wannan ibtila'in, ko ina ya je sai wuta ta tashi. Ba kuma wani dalili, ba gas, ba fetur, ba kananzir, ba ashana, ba wutar lantarki, ya ciccire komai ma ya sa sola, duk aka fidda komai, amma duk da haka sai a ga wuta ta tashi. Kaga wannan ya zama wani ibtila'i ne kawai. Saboda haka a lokacin an yi ta ƙoƙari a jingina abin ga cina abin ga cewa ko aljanu ne, ko jifa ne, ko baki ne, ko la'anta ce, ko ma menene. Ni dai na ce masa abin da ya kamata mutum ya yi kawai ya koma ga Allah, ya yawaita sadaka. Sannan kuma na ba shi shawara cewa a dinga yawan karanta Suratul Baqara a cikin gidan. Domin Annabi alaihi salatu wassalam, in dai harka ce ta shaidanu da aljanu, ba abin da yake kora aljani da shaidan daga gida irin karanta Suratul Baqara. Ya ce ku karanta Suratul Baqara a gidajenku, li'anna shaytana yafirru Min albaiti allazi tuqra'u fihi suratul baqara. Ku karanta suratul baqara a gidajenku, domin shedan yana gudu daga gidan da ake yawan karatun suratul baqara. Don ana karanta suratul baqara, Allah yana kora iblisai da shedanu daga gidan. In ma ba yadda za a buɗe a koda MP3 ne, a bubbuɗe a wayarin, aka yi wayarin ɗin karatun ko ina, kowane ɗaki, a bashi ya kwana yana yi, ya wuni yana yi. To da Allah ya taimake shi, aka yi taka, aka yi taka, kuma a samu ruwan Zamzam, a karanta Fatiha, a feffesa a gidan. Ana ta yin haka da yanzu Allah ya taimake su, komai ya koma normal. Kuma nace dinga yawaita sadaka da sauransu. To Allah ya taimake shi, abin ya kau. Kai ma ka jarraba hakan ka gani, tunda jarrabawa ce. Mai yiwa Allah ta'ala kai ma ya amshi addu'an ka iyaye maka. Muna roƙon Allah bi asma'il husna wa sifatihil ula, Allah ya kawo maka ƙarshen wannan ibtila'i. Allah ya raba dukkan musulmi da irin wannan da makamantansu.
Wannan kuma yana tambaya ne game da, ya ce Allah ya ƙara malam lafiya. Malam, ya halatta mutum ya yi sallah a zaune?
Malam mai Ahadari ya ce ana yin sallah ne a hali bakwai. Kai sallah a tsaye haka, ka tsaya cak bigairi stinadi, ba tare da ka jingina ba. In ba ka da lafiya, sai ka samu sanda ko ka samu wani abu ka jingina haka. Idan ka ga ba za ka iya ba, sai ka zauna ka yi daga zaune. In ba za ka iya ba, sai ka jingina. In ba za ka iya ba, sai ka kwanta akwai ɗinka na dama yadda ake sa mutum a cikin kabari. Kanka yana kudu, ƙafarka tana arewa, fuskarka tana kallon gabas, bayanka yana kallon yamma. Idan ba za ka iya haka ba, sai ka dawo ɓangaren kanka na arewa, ƙafarka na kudu. In ba za ka iya ba, sai ka yi rigingine, ƙafafuwanka na kallon gabas. Daga nan kuma sai abin da likita ya ce, tunda abu ya ka zama to sai yadda kuma aka ce ka kwanta, tunda asibiti kake kuma. Saboda haka sallah tana iya yiwa a zaune, amma sai in ba za ta yiwu a tsaye ba. Domin daga cikin farillan sallah akwai alƙiyamu laha, akwai takabiratul wal qiyamu laha, qira'atul fatiha wal qiyamu laha. Kaga kenan idan mutum yayi fatiha a zaune alhalin zai iya tashi yayi a tsaye, ko ya kabbara harama a zaune alhalin zai iya tashi yayi a tsaye, to ba shi da sallah. Waɗannan rukunai ne na sallah. Idan mutum ba kasawa ya ba, dole ne ya sallah a tsaye. In ba zai iya ba ya zauna, in ba zai iya ba ya kwanta.
Wannan
Ya rubuto.
Wannan yana tambaya ya ce, assalamu alaikum, Allah ya ƙara malam lafiya. Yana tambaya akan waƙafi, shin zai iya yi wa iyayensa waƙafi alhali suna raye?
Ta wani bai sa abin da ake kira waƙafi ba. Waƙafi shine sadaka mai rayuwa, rayayyar sadaka. Kamar yanzu wannan Islamic Center mai haɗe da ajujuwa da masallacin Juma'a da masallacin kai kamsu salawat, an gina shi ne waƙafi ga mahaifinsa ya rasu da mahaifiyarsa tana da rai. To kun ga ashe za ka iya yawan waƙafi ga iyayenka ko da su rasu ba, za ma su fi sa ma albarka don sun ga ka fara yi tun kafin su rasu. Allah ya baka arziki, ka je kai katuwan makaranta ko masallaci ko wurin koyar da sana'a ko asibiti ko rijiya, ka ce wannan kayi ne ladan ya dinga tafiya ga mahaifanka. In an ce mahaifan suna da rai, za su taimaka addu'a don sun ji daɗi tun suna nan da rai sun fara ganin ka fara yin wani abu da zai amfane su. So da haka waƙafi ba sai mutum ya rasu ba. Wanda ya fara yin waƙafi a duniya Sayyidina Umar bin Khattab ne. Yayi waƙafin gonarsa da take Khaibar. Annabi alaihi salatu wassalam ya wato kuma gaya masa cewa wannan waƙafin zai ci gaba da bin sa har zuwa ranar alkiyama. Kun ga ashe ba sai mutum ya mutu za a yi masa waƙafi ba. Kai ma za ka iya wa kanka, za ka iya wa iyayenka, za ka iya wa matanka da 'ya'yanka da zuriyarka da danginka ma gaba ɗaya. Domin akwai alwaƙafin zurri, ka ce waƙafin nan na shigar da duk jini na, ɓangaren babana da babata da shaƙiƙai da li'abbai da li'ummai da 'ya'yansu da iyayena da 'ya'yana da jikokina da kakannina, duka na taranyantar da su a cikin wannan aikin lada. Allah ya dinga ba su lada. Da haka waƙafi akwai mai faɗi, akwai tsukakke, akwai wanda kowa zai iya shiga, duk wanda suke da alaƙa da kai, akwai kuma wanda zaka tsuke shi ga wasu ɓangarori daban.
Wannan kuma yana tambaya ne ya ce Shin malam, mutum zai iya bin sallah a zaune yayin da liman yake tsaye? Ya sallah ta su take?
Ai duk dai tambaya ce guda ɗaya. Duk wanda ka gani a zaune, tambaye shi, kana da larura? In ya ce babu, ka ce to baka da sallah.
Saka da alkhairi. Sannan wani yana tambaya, mace ce take tambaya, ta sha azumi na Ramadana sai kuma bata samu damar ramawa ba har juna biyu ya zo ya ta samu juna biyu, kuma tana shan wahala a ciki. Ta ce an ce sai ta ciyar kuma ta rama, wani azumin ya zo ya tadda wani azumin, za ta ciyar kuma ta rama, wai ya abin yake?
Dalilin da ya sa ta sha azumin ne ba a faɗa ba. Sun saboda jinin biki ne, saboda jinin al'ada ne, saboda tafiya ne, saboda rashin lafiya ne, saboda ciki ne, ko saboda goyo ne, ko saboda shayarwa ne, duk ba a faɗa ba. To kaga ba za mu gane ba, sai dai mu ba da amsar da kowane zai iya shiga. In dai ta sha azumi ne saboda dalurar ba ta da lafiya, to da ta warke sai ta rama. In ta sha azumi ne saboda zuwan jinin al'ada, in ta samu tsarki bayan sallah sai ta rama. Haka nan jinin haihuwa ne, sai ta rama. Idan dalilin da ya sa ta sha azumin saboda ciki ne, likita ya ce kakki azumi, in kika yi azumi da tsohon ciki zaki wahala, ɗan zai wahala, sai ta sauke azumin saboda wannan, shi ba bayan sallah sai ta rama ko ta ciyarwa. Haka nan sai kuma ya zama shayarwa take, in tana shayarwa tana azumi ɗan baya samun nono, sai aka ba ta shawara ki aje azumin don ki shayar da ɗanki, in kina shayarwa kina azumi ɗan yana wahala don baya samun madara a jikin nonon naki. To sai ta aje saboda wannan, to ita ma wannan sai ta rama azumin ko ta ciyarwa. Waɗannan su biyun su kaɗai ake ba zaɓin ramawa ko ciyarwa. Amma duk wanda ya sha azumi saboda dalilin rashin lafiya ko tafiya ko jinin al'ada ko jinin biki ko kuma wani dalili daban ba biyun nan ba, to wannan azumin kawai zai rama ranar da Allah ya kawo warkewa, ko da bayan shekaru ne. In ma mutum ya mutu bai rama ba, ai yana da ƴan uwa, yana da dangi. Waɗannan ƴan uwa da dangin sai su rama masa. Domin Annabi alaihi salatu wasalam ya ce man mata alaihi sawm sama anhu waliyuhu. Wanda ya mutu akwai azumi a kansa, waliyansa da ƴan uwansa su taru su sauke masa nauyi.
Wannan yana tambaya ya ce Allah ƙara ma lafiya, menene matsayin sojan da yake a fagen daga ya kashe ko aka kashe shi a yaƙin da ake da 'yan ta'adda? Sannan kuma ya ce wani abu ne mafi muhimmanci a sadakatul jariya da za a yi wa iyaye?
Dama duk sojan da ya je filin daga ai ya san ko ya kashe ne ko a kashe shi. A wannan ba ma tambaya ba ce. Ko wanda ya je filin daga dama ai ya san ko ya kashe ne ko a kashe shi. Za ka me tambaya to dan ka kashe ko an kashe ka, dama abin da ya kai ka kenan. Ko a kashe ka ko ka kashe ne. Yawwa, saboda haka kowane ma yaƙi ne da ai ana zuwa ne dan a kashe mutum ko ya kashe.
Yana nufin yana da lada ne?
A'a, lada ai Allah ke ba da lada. Kuma niyyar mutum, ko zamanin Annabi akwai wanda aka kashe shi ya shiga wuta. Ko? A zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya fita yaƙi, ya kashe kafirai, kuma ya bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, amma da aka ji masa rauni sai ya ƙarasa kansa, Annabi ya ce dan wuta ne. Ai shi yaƙi zuciyarka kawai Allah zai duba. Zuciyarka kawai Allah zai duba. Man qatal takuna kalimatu lahu fa huwa fi sabilillah. Wani zai yi dan jarumta, wani dan bajinta, wani dan burgewa, wani dan neman suna. To wannan ko a lahira ba shi da lada. Wani za a kashe shi, Allah ya tashe shi ya ce kai da kai yaƙi, ya ce dan kai, ce a'a ba dan ni kai ba, kai ne dan neman suna da burgewa da neman ɗaukaka da neman saninka a duniya da aka tafi wuta, ba dan ni kai ba. Wannan ikhlasi ne, wannan kawai ka bar mutum da Allah. Lada, ba da lada da rashin ba da lada ba aikin malami ba ne. Shi malami kawai ya gaya maka duk abin da za ka yi kai saboda Allah. Shikenan kawai, kai kuma kai ka san za ka yi saboda Allah ko ba za ka yi, wannan kai da shi ne. Aikin da ya fi kowanne a cikin aikin lada shine ba da ilimi. Domin ilimi da wanda aka ba da wanda ya bayar ba wanda nasa ya ragu. Kuma kai ma an ka ba wani naka bai ragu ba. Shi yasa wani yake cewa da kuɗi da ilimi wanne yafi? Yace ilimi ya fi kuɗi. Domin kana ba da kuɗi ƙarewa sake, in kana ba da ilimi ƙaruwa ike. Sannan kuɗi sai ka tsare su, shi kuma ilimi shi yake tsare ka. Ko? Duk inda za ka da iliminka kake tafiya, shi ko kuɗi in ka tafi da su ma sai a tare ku a hanya. Sannan za ka ji an wa mutum sata ta kuɗi, amma ba a yin sata ta Ilimi ba ka ji an ce barayi sun shiga gidan malam sun kwashe mata tilawa ba. Malam ya ce yau ba darasu, a ce me ya faru? Ya ce wallahi jiya barayin nan da suka shiga sun yi gaba da tilawa ta. Ba a yin gaba da tilawa. Saboda haka daga mai binsa kuma sai ne ruwan sha. Domin wani ya zo ya tambayi Annabi alaihi salatu wassalam, ya ce wani aiki zan wa babata da ta rasu? Ya ce alma, je kaka gina rijiya. Domin ruwa za a sha, za a yi wanki, za a yi wanka, bishiyoyi su sha, mutane su sha, tsirrai su sha, tsuntsaye su sha, ɗan adam ya sha. Ba abin da ke raya ɗan adam irin ruwa. Duk da kaga mutane suna zaune to akwai ruwa. In ba ruwa ƙauracewa gurin ake. Ashe in ka samu dama bayan ilimi, abin da ke binsa shine ka bayar da ruwan sha, kai rijiya ko burtsatse ko kuma a tuƙa-tuƙa ko makamantansu.
To assalamu alaikum. Wannan tana tambaya ne, ta ce yaronta ne ana zaune haka nan sai ya dinga kakkafewa. Malam ya ba ta shawara.
A ta yi asibiti.
Wannan tana tambaya ne, ta ce amarya ce ita, an kusa yin bikinta. To kuma ta ji ana cewa ƙarin gashi babu kyau. Wai za ta iya ƙarawa ko so ɗaya ne?
Ta ji an ce babu kyau, kuma za ta aikata babu kyau. A cuci maza kenan ko? A cuci maza. Kun sa akwai wata da ta samu kofi sai ta sa a nan. Tana tafiya sai kofin ya zame a cikin jama'a ya faɗo. Ana hajiya ga kofin ki ya faɗo, hajiya ga kofin ki, ashe kofi ta ƙara a gurin. Ai shi ga baki ɗaya gashi kawai ki bar wanda Allah ya miki. Me son ki ya so ki da ɗan guntun ki haka. Amma in kika yi wa mutum cewa a cuci maza, kika nuna kina da gashi, wani ya aure ki ta yiwa gashin yake so. Sai zo gida ya tarar ba na gaskiya ba ne. To kin ga daga nan auren ma ya shiga garari. Saboda haka wanda ya zo ki ce akwai gashi da yawa ko babu, ki ce ba mu nan ba ma a tambayar gashi. Ƙasashen Laraba su har ƙara sadaki ake saboda yawan gashi. A cikin akwai gashi da yawa, amma zai turo wata ne daga gidansu ta zo ta gani. In gashi da yawa har ƙara sadaki ake. Su suna son gashi har gadon baya. Muku ɗan firifiri ɗin nan to a bashi yadda yake, a zauna lafiya.
Wannan yana tambaya yana cewa Allah ya ƙara malam lafiya da tsawon kwana mai amfani. Ce tambayarsa, malam, menene hukuncin yin ludo? Ta biyu kuma, menene hukuncin yin tatu a jiki?
Ludo dama ai ɓata lokaci ne. Tunda shi ludo wasa ne da ke ɓata lokaci ya cinye lokaci, wata rama har sallah ta wuce ana ludo. Sannan kuma yana da haddasa ma gaba da ƙiyayya, don duk wanda aka kayar zai ji haushin wanda ya kada shi. Sannan ba a je gona ba, ba a yi ilimi ba, ba a yi karatu ba, babu abin da aka amfana da shi an shagala da yin ludo. Saboda haka malamai suka ce wanda kaga yana ludo to baya neman lahira, baya neman duniya. In ba ka son duniya, ba ka son lahira, je ka kai ta ludo ɗinka. Amma kana son fi duniya hasanatan wa fil akhirati hasanatan, to aje ludo. In ko ba ka son shiga aljanna, ba ka son duniya ka ta kyau, ka je kai ta wasan ka. Ranar alkiyama duk shi aka cika littafin ka, shi za a karanta a gaban Allah ka yi. Kaga kuma in aka ce mala'ika ya karanta Allah cewa kai ba karatu, ba tilawa, ba istighfari, ai ƙara ka je ka ɗebo baba ka ruwa, ko ka je ka share masallaci. Ka san dai baka yi asara ba, dan akwai matar da ta share masallaci da ta rasu, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce in ta rasu ku sanar da ni. Ba a sanar da shi ba sai bayan an binne ta, ya ce ku kai ni kabarinta, ni ne zan mata sallah. Ya je kan kabarinta ya mata sallah, ya ce Allah zai sa mata haske a cikin kabarinta saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya mata sallah. Ashe kun ga ashe kenan wato kada mutum ya shagala da yanzu ba lokacin wasa ba ne. Zane-zane ku a jiki wannan ai ɗabi'a Yahuda ce. Duk masu yin wannan za ga marasa mafaɗi ne. ‘Yan bal, ‘yan rawa, ‘yan kokawa, ‘yan dirama, ‘yan wrestling. Irin shegun nan na kan titi na Amurka ba su da mai faɗa. Ya ga wani ya zana kadangare, wani ya zana jaɓa, wani ya zana kada, wani ya zana waye, saboda ba su da mafaɗi. Shi sa mutum ya musulunta sai ya zo ya ta goggogewa, saboda ya san a musulunci ba a wannan shirma. Kakka zana komai a jikinka. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya la'anci wanda ya zane a jikinsa. Kuma irin wannan zane dama daga jikin Yahudawa aka gani, su suke ɓata wa mutane. Ko irin namu na iyaye na kakanni, ai duk ba a sani ba ne aka yanzu kun ga ai ba sa mana.
Yanzu ga fuskokinmu nan duk babu. Haka amma lokacin iyayenmu sai an maka na Kano, na Daura, na Sokoto, na Maiduguri, na mahauta, kowace sana'a da zanensu. Amma yanzu ilimi ya zo, an daina. Askin da matasa suke yi, an daina wannan aiko? A haba. Ga irin ma yanzu kaga wannan yayi naka yayi ai nasa yayi kyau. Yanzu ana wannan rabin da rabin. Yanzu wani yaro da na gani ranar, yadda ka san shekar hasbiya na gani a kansa. In hasbiya ta zo sai ta sauka ta shiga dan ta ɗauka shekar ta ce. Wannan shirman an daina yanzu, an ci gaba. Yanzu ka gyara gashin ka yi kyau, kai mutunci, kai daraja. Yanzu ko sata aka yi a unguwa, wanda ake fara tuhuma mai irin wannan gashi. Da an yi rashin kirki kai ake fara nema, saboda kai kai ruwan marasa mutunci. To bai kamata ba kana musulmi ka zo ka ɗauki abu, kuma kai dai baka ga limamin ku yayi haka ba, baka ga malamin, baka ga sarkin garin ku yayi haka ba, to a wajen wa ka koya? Tsakaninka da Allah wa kaga yayi ka koya? Ba musulmi ba ne baya sallah, ko shi ma yana sallan daga mara sallah ya gani. Asalin dai abin al'ada ce ta cuso mana ta hanyar 'yan bal, ta hanyar 'yan rawa, ta hanyar 'yan dirama, ta hanyar 'yan kokawa, ta hanyar 'yan wrestling. Duk ta nan ne abin ya shigo. So da haka man tashabbaha bi qaumin fa huwa minhum, wanda ya ƙoƙarin kama da wasu mutane, to in ya mutu a haka a cikin su za a tashe shi. Da haka Allah ya tsare mu. Wai ya ce ina masu bleaching? Ai an daina bleaching ko ana yanzu? Har mazan ma bleaching su? To me amfanin bleaching ga namiji? Ai bleaching din namiji ka riƙe kuɗi a karama kalla. Yawwa. Idan za a ce jikinka ya fi bayan tukunya saboda baki, in dai akwai masu gidan rana kawai kawai namiji ya wani bleaching. Yanzu wani mutum ne aka ce duk garinsu ba mai muninsa, amma kuma duk garin ba mai kuɗinsa. Da ya tashi kuma ya ce yarinyar ta kowace kyau a garin yake so. Malam, da ya je samari suna da yawa, da ya je fara ajiya a gidan, da aka kori samarin. Ya aure ta malam. To yana zaune, ƙawayenta sun zo, sai suke cewa sun ɗauka ya fita. Sai suka ce, "Kai, amma mijin nan naki." Suka ce, "Mijin nan naki da tsananin muni yake." Sai leƙo ya ce, "Kuma ina da tsananin kuɗi ba." Saboda haka bai kamata namiji ma a ce ya yi wani bleaching ba. Bleaching canza halitta Allah ne. Kuma sannan likitocin fata ma suna faɗa hatsarin ƙona wannan sinadarin da kake na jikin fata, kana yunƙurin mai da ita wata kala, to kana kashe wani sinadari a jikin fata ka ne wanda in ciwo ya zo, kariyar da kake samu daga ciwuka, idan kana goge wannan sinadarin, wani ciwon in ya zo sai ya shiga ko ba zai fita ba. Shi za ga mutum ya yi dabbare dabbare, ya yi muni, ya yi kaza, gwargadin neman gira sai a je a rasa ido baki ɗaya. So da haka ka yadda ka gamsu da yadda Allah ya ka, yadda Allah ya ka ɗin nan, ka yadda ka gamsu. Wannan shine zai sa maka albarka. Wannan fa, wannan fasaha ce ta wani yaro. Allahu akbar. Allah ya kai ka matsayin da za ka yi mana irin waɗannan motocin. Mu zo baje koli har da Hilux. Masha Allah. Kun san akwai wani ɗan Najeriya yanzu da yake karatu, yanzu ya zo ya ƙirƙiri mota a Najeriya mai aiki da hasken rana. Shi ma daga irin wannan ya fara. Mu da yake nan kana da baiwa ma ba a kula da baiwar. Turawa suka ɗauke shi ya dinga yi musu motoci. Najeriya ma a can ta ga darajarsa ta dawo da shi gida. So da haka wannan yaro da Allah ya ba shi talent na irin ƙirƙira wannan, muna roƙon Allah ya yi masa albarka, ya kuma kai ne kai wannan ko? Salamu alaikum. To Allah ya albarka. Wata ran insha Allahu, yadda muka zo muka buɗe santan nan ta Dr. Ibrahim Jatau, wata ran motocinka za mu zo mu ƙaddamar haka insha Allah. Ko ba ku tunani wannan ranar ta zo? Insha Allah wata ran wani kamfani a duniya zai ɗauke shi yana ƙera masa mota, ya zo da motoci, ya ce wannan jib jib ɗin ga su, su kuma a dinga amfani da su a cikin gari. Wannan kuma ta malam ce. Allah ya ma albarka, Allah ya sa alheri, Allah ma albarka.
Ga wannan tunani ne Allah ba shi ƙwaƙwalwa. Wannan yanzu da a Turai ne, da tuni an fara tura shi inda zai je ci gaba da wannan karatu. Saboda haka ina 'yan siyasanmu da irin waɗanda Allah ya ba su damammaki da 'yan majalisa na tarayya da na jiha da local government da waye, irin waɗannan yara ya kamata maza maza a kai su makaranta mai tsada inda zai ci gaba da ƙwaƙwalwarsa ta ci gaba da wannan amfanin. Za ga yaranmu suna ta baiwa, wani ya ƙirƙiri rediyo, wani ya ƙirƙiri talabishin, wani ya ƙirƙiri kaza, da ƙwaƙwalwarsa da baiwarsa Allah ya sa ya kalla. Ta yawa ma bai taɓa ganin mota mai irin wannan ba sai a talabishin. Yanzu wannan fa kun san wacce ce? Rolls Royce ce wannan. Ita ana ƙirga adadi ma ake yi a duniya saboda masu buƙatar ta kaɗan ne a duniya. Kaɗan ake yi. Ingila ne suke yin ta. To yanzu kun ga ya tunani cewa wannan sarakuna ga suna shiga irin wannan. Da manya riƙe ta ma sai ka shirya. Wannan ku dama kun san aikinta. Yawwa. Wannan kuma na tasu ce irin su ta matasa. Wannan kuma dama irin na tsere ne da irin na 'yan birni. To muna fata Allah ya albarkaci wannan ƙwaƙwalwar taka, ya ƙara maka basira da ilimi. Allah kuma ya sa kiran da muka yi an ji, a zo a taimake ka, a ƙara maka dama ka je ka ci gaba da wannan ƙere-ƙere naka. Wata rana mu ji cewa kana London ko kana Turai, kana can kana ƙera musu motoci, suna an tayo maka kuɗi, ko kuma ka zo ka buɗe mana wani Islamic center a nan gurin. Ya sunanka? Umar sunanka? Da kuma ga ka da babban suna. Na? To Allah ya masa, kwali ne, da kwali yayi. Yanzu wannan kaga ƙwaƙwalwarsa ta da kwali ko? Da me kai gaya mana? Da me, da me?
Na yi amfani da kwali da body filler.
To yaushe ka fara wannan abun?
Na daɗe. Na kai
Me ya ja hankalinka kai ɗauki ɓangaren mota? Me baka sha'awa ɓangaren motoci?
Kawai Allah ne ya samu.
Kawai kana son dai motoci kai. Eh? Shi motoci suna burge shi. Shi sa ga kawai kuma tunaninsa kawai a yi motocin. Kuma alhamdulillah, Allah zai ci gaba da taimakonka. Wannan shine ilimin zamani, shine abin da ake samun kuɗi na duniya yanzu. Ga yanzu wancan Jilani yake ko wani Jilani? Shi ma yanzu ya, eh? Jilani Aliyu. Shi ma kaga ɗan Sokoto ne, shi ma da irin waɗannan ya fara. Yanzu sai in ya zana motar sai ya ɗora ta akan abu. In Turawa suka gani ko kamfanuka suka gani, sai su ce zo ya musu tunani. Wannan dama ana son kullum a fito da sabon abu. In ka ƙirƙiri abin da ko wata kala ko wata sifa ko wani kamanni, to za ga cewa Turawa su wannan fasahar taka ba wani ne zai sata ya je ba, sai a yi ƙoƙari a ga an ɗora ta gaba. To Allah ya ma albarka, Allah ya maka albarka Umar, Allah ya sa alheri. To tambayoyi sun ƙare ko? Sun ƙare tambayoyi ko? To alhamdulillah, saura ɗaya, ina ɗaya? Sai addu'a da aka maka. Sai to shikenan, sai a kira wanda zai ba ta.
To Alhaji, Allah saka da malam alkhairi, Allah ka mai da malam gida lafiya. A takbir. To akwai babban yayan shi Dr. Ibrahim Jatau, insha Allah zai gabatar da takarda ta girmamawa ga shi malam da ya zo ya gabatar mana da wannan lakca. Allah saka masa alkhairi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Hakika ni ma yaran nan ya taimaka mun, domin ban taɓa ganin malam ba a fili sai a yau. Ga shi na zo na yi hannu da malam a yau.
Alhamdulillah.
Gidanmu.
Alhamdulillah.
Allah saka da alheri.
Amin, amin.
Allah sa a gama duniya lafiya. Manyan baƙi da suka zo wannan wuri, sauran jama'a da kuma shi mai girma malam da ya zo ya albarkaci wannan guri, muna godiya ƙwarai da gaske a tare da shi. Muna jaddada godiyarmu da kuma cewa Malam Ibrahim da kuma family ɗinmu baki ɗaya, muna jaddada godiyarmu a gare ka malam. Allah ya saka da alheri.
Amin.
Allah ya saka da alheri. Allah ya mai da kai gidanka lafiya.
Amin, amin.
Sauran jama'a da aka zo, manyan baƙi da aka zo, muna godiya a gare ku. Allah ya saka muku da alheri. Allah kai kowa gidansa lafiya. To a madadin family ɗin Ibrahim Jatau da kuma ita wannan cibiya, muke miƙa wannan takarda ga malam domin ya zama uba na wannan cibiya. Muna fatan Allah ya sa malam ya karɓi wannan takarda.
To, masha Allah. Assalamu alaikum. To, alhamdulillah.
Yawwa, to masha Allah. To alhamdulillah. To amin, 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 amin.
Takbir. Masha Allah, insha Allah za mu kira Malam Awwal, babban malaminmu, domin ya sa albarka da rufewa a wannan wuri. Fatan mu Allah kai ruwa gidansa lafiya.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على خير الأنام نبينا